ومن يضلله فلا هادي له. وحده لا شريك رسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Allah ta'ala mala ya ce dan yi ta'aliki, duk da cewa alhamdulillah karatuttuka sun riga suna ta gabata, dan takaitaccen bayani zan yi. Da na so ba kawai idan na hau ya Albani a Taishawi, fiya fiya ƙyan bid'a, kawai sai in sauka. To amma gaskiya ya taba babin da ya mun allura. Kun san babin tauhidi ba babin shiru ba ne. Lalle malam ya taba ƙofa ne na tauhidi da kadaitakan Allah subhanahu wataala. Salih. Saboda haka Ahlus sunna suna suka tara. In ka ce kai Ahlus sunna, shine ka zamo asalin haƙiƙanin Ahlus sunna na gaske. A hadisin da ke magana man ya ishfa minkum wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin adu alaiha ni da yawa a cikin ku, sai ya ce ku yi riko da sunna na tafarki na. Aka zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani dan bid'a. Hasali bid'an ba fara ta ba sai bayan lokacin da hijira kai shekara ta 37 aka fara samun suwa, aka fara samun Khawarij, su ne matakin farko ai. To amma kaga lokacin da annabi yake raye babu bid'ar, saboda da an yi wani abu zai magana akan ta, da ya kauda ita kuma bata zamo bid'a ba kenan, an kawar da ita. Ta ba manzo Allah bai gushe ba dai yana magana akan ta, zai ce man amila amalan laysa alaihi amruna, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa. To kenan ashe abin da yake kanmu mafi kusa kuma abin da ake buƙata shine mu zamo Ahlus sunna. To kasancewar mu Ahlus sunna, abin da zai hada mu, malam yayi ta bayanai akan dangane da haɗin kai. Haɗin kai muke nema, ba haɗin baki ba. Ba mu ɗauki alƙawari da kowa ba akan cewa sabonmu da kai dai sa mu rufa ma asiri. Idan ka taɓa sunna ka taɓa mu, ko gidanmu ɗaya, ko babanmu ɗaya, ko malami ɗaya ya haɗa mu, ko majalisinmu ɗaya, to za mu raba gari da kai. Saboda haka in ka taɓa sunna ka taɓa mu. In ka zamo ahalus sunna, ko mun san ka ko ba mu baka san dutsen tanshi ba, ko ka zo ko baka zo ba, ko wakilci ka turo, to muna tare da kai kalban wa qaliban. Abinda muka sani shine haɗin kai, ba ma haɗin baki da ko. Saboda haka in ka taɓa sunna, ko yau ka tashi a kujerar nan za mu taɓa ka. Mai littafin Sharhu Aqidati idan salaf, duk da cewa ta haƙiƙa wai ta me aka ce in yi ne taliki. To maganar da malam yayi dangane da abin da ya shafi aqidan salaf, salafuna salih suna tafiya akan wani manhaji wanda shi yake hada su a koda yaushe, sai da wanda yake Baghdad, da wanda yake Makka, da wanda yake Madina, kullum maganan su ɗaya ne, ba sa rabuwa. Ya aka yi haka? Ya aka yi haka? Wani ma za ka yi samun tsakanin shi da malaminsa, da malamin da maganganun sun, kana ɗaukar littafin ka ga abun na tafiya daidai, sai ga tsakaninsu akwai kusan shekara 70 ko 50, amma kuma ba sa samun saɓani. Akwai wata nukuda da ta haɗa su. Wannan nukutan malamai sun yi ƙoƙari wajen tattara su akan abubuwa guda biyar a gurguje. Da farko sun yi magana akan aƙidar kanta wanda sahabbai suka rayu akai, tabi'ai akai suka rayu wajen fahimtar musulunci. Sahabbai ba su rayu akai ba, tabi'ai.
Ba ruwanmu da Inyasi, mun yi hannun riga da Imbabi, babu ruwanmu da 'yan Inyasiya, 'yan Faiza, kuma muka ce ba mu neman taimakon kowa a yayin da muka shiga cikin fitina, taimakon Allah kaɗai muke nema, shine iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. To kaga kenan manhajin shine irin manhajin ishara akwai tauhidullah, kaɗai ta Allah maɗaukakin sarki shi ɗayan ɗaya, ta hanyar da baka tsoron kowa, baka shakkan kowa. Lokacin da mahaifiyarsa kaga ta zata shi addinin musulunci wani irin addini wanda aka yi jan wuyanci aka dan buɗe ma ido sai ka bar shi. To sai ta ce wa waɗanta, Hamna kenan, ta ce wa ɗanta Sa'ad bin Abi Waqqas, mahaifiyarsa ta ce masa idan bai bar addinin nan ba za fa na komi, ƙarshe ta jawo masa zagi, ta rame, ta zo ta mutu ta bar shi da zagi. Na yi imani da shi, wanda ya musulunta ne lokacin shekarunsa bai wuce 17 ba. Shekara 17 ka ji aƙidarsa. Ya ce mata da Allah Maɗaukakin sarki zai baki rayu wancan, ke mutu ki dawo, a sake zara wannan a dawo da ke, a zara wancan a dawo da ke. Sai a ce idan ban bar addinin nan ba, ba za a dawo da ran nan ba. Ya ce wallahi sai dai ki wuce baba, saboda haka baba ki ebi gaya kawai. Shi ka san me yasa ya aka yi abin ya dasu a zuciyarsa? Aƙida ya samu, ya dasu ne wajen kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki shi ɗaya. Ya yadda Allah shi ake nufata da buƙata, ya yadda ba wanda ya isa ya cutar da kai sai Allah, ya yadda babu wanda ya isa ya amfanar da kai sai Allah, ya yadda ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ya yadda duk abin da ya same shi daga Allah yake. Abu na farko da ya kamata mu fara riƙewa a cikin zuciyarmu shine nan, ko ba irin tauhidin Tijjani ba, dan ba tauhidin Allah da Allah da manzansa ba ne, tauhidi ne na Allah kan komi. Saboda haka na ga mala ya sa mun minti 3. Manhajul asma was sifat akan wa sifikansa yake ƙoƙarin tawili da tamsili da takayyifi, to ya samu matsala. Yatsa mun yadda ba ruwanmu ya saboda laisa kamislihi shay'un wa huwa sunna. Ba ruwanmu da wata ƙungiya ta cire saikula, ta riƙe saikulan ta, ba ruwanmu da shi. Yawa, saboda ka in dai abu ya zo a sunna, tabbataccen haƙiƙanin imani a nan, haƙiƙanin imani na ƙwarai shine mene? Ka cikin matasa za a ce musu ɗaukan hoto haramun ne, sai ce eh, ɗaukan hoto haramun ne, amma kuma a profile ɗinsa akwai hoto. Imani jazim yana haɗa abubuwa kaman haka: sai an samu i'tiqadun bil qalbi, ka kudurta a zuciyanka kai imani da Allah. Kar a zo ana magana kana aske gaba ka ce ai attaqawa hahuna, eh attaqawa hahuna, eh ka ce sannan kuma aske gemu alaman imani ne? Imani ne. Aske gemu kuma fasikanci ne. Ina ba ta an gane. In aka zo aka ce maka dangala wanda kai ce ai imani ba a wando yake ba, to amma kuma taka wando ba alaman imani ba ne ai. Haka ne? To kenan dangala wando fasikanci ne. A dan abin nan taka wando fa, taka wando fasikanci ne. Menene imanin? Dangala wandonka shine imani. Ina ba ta an gane. Saboda haka kenan haqiqatul iman sai an samu itikadun bil qalbi, ka kudirce a zuciyanka, qaulun bil lisan, amalun bil jawari, sai mun gani a ƙasa. Da tsayuwarka akan sunna ka tsaya akai. Ina fata an gane. Abu na ƙarshe, al-imanu bil qadar. Mun yadda da kaddara.
Mun yadda da imani, mun yi imani da kaddara mai kyau da mara kyau. To amma ya kamata sako ta kai wa 'yan rogo. Eh, ya kamata 'yan rogo sako ta kai musu. Imani da kaddara ne, mun yadda Allah maɗaukakin sarki da ya haka. Wa'annan a taƙaice su ne abubuwan da ya kamata mu yi imani da su, mu yadda da cewa abin da zai haɗa mu shine gaskiya. Mu yadda dukkanin wani a cikinmu ba wanda ya fi ƙarfin ya yi kuskure. Zalika ba wanda ya fi ƙarfin a masa raddi. Ba raddi ne ya zamo matsala ba, gaba bayan raddi shine matsala. Alai kamar raddi ima raddi daidai ne, raddi gyara ne. In ba raddi ba addini. Sai da raddi fa ko a cikin gida sai ana raddi akan manja, in ba haka ba za a samu matsala. Raddi akan gari, sai da raddi akan shinkafa, in ba haka ba abincin sati 3 sai a cinye shi a raddi fa sai ka saita kowa ya zauna. Ina fata an gane. Saboda kamata ku sani muna muku raddi ne dan ƙauna, amma akwai saƙon da muke faɗa wa 'yan ƙungiya shine su cire ƙungiya da ƙungiyanci. In ba a cire ƙungiya da ƙungiyanci ba, to lallai mun ba ku 20 years za a neme ku a rasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.